To, ina masu buƙatar saifa? Eh, na ɗan kwan biyu ban ɗora aikin sai ban ɗora asirin saifa ba, fitar da saifa. To yau ga asirin fitar da manyan maƙudan kuɗaɗe na saifa har kimanin miliyan 10. Saifa miliyan 10 nan take a cikin sauƙi da izinin Allah. Kawai turaren zan za ku za a je a samo turare wanda ake cewa ga kyau ga kuɗi, ga kyau ga kuɗi. Kowa ya san wannan turare, musamman mutane wayanda suke ɗan bibiyar wannan shafi namu su za su ga muna ɗan ɗora ayyuka ire-iren wannan. Za a samo shi, za a samu farin ƙyalle kamar yadi ɗaya, sai a samu jar maka. Akwai wani hatimi da za a rubuta. Eh, hatimin Ayatul Kursiyu ne da adadin miliyan 10 da ake buƙata na saifa za a haɗa. Shi amma hadimi ne yake sauke wannan dukiya. Eh, ko a ina kake a faɗin duniya za ka iya mana magana nan take a cikin sauƙi. Eh, kuma ga namba namu nan saboda ku tuntuɓe mu a duk lokacin da kuka neme mu za ku same mu ko kira ko WhatsApp in sha Allahu. Saboda irin wannan wani ba a ƙasar, wani ba ma a ƙasar yake, wani a ƙasar yake ba jihar ku ɗaya ba, wani duka dai ya dai danganta da yanayin nisan mutum da kuma yanayin buƙatar aikin. Eh, in sha Allahu. To wannan asiri ne dai wanda saifa ne da izinin Allah in dai matsalar ka ce kuɗi na saifa. Iya saifa kaɗai yake fitarwa wannan asiri. Kuma a cikin minti 30 aiki yake kammala nan take a cikin sauƙi. Wannan asiri ne amma ka tabbatar da kana mabuƙaci ne dai dama kai kafin kai aikin ba wani wahala gare shi ba gaskiya. Sai dai in kai ka nemi ya baka wahala saboda darajar buƙatar ka, darajar aikinka. Eh, in sha Allah idan yau ka fara kallon bidiyon mu, dan Allah ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Saboda da mun saki sabbin asirin mu za ku riƙa samu kai tsaye domin amfanar da 'yan uwa musulmi na faɗin duniya baki ɗaya. Masha Allahu muna godiya sosai. Alhamdulillah mun gode Allah.